Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Sarauniyar Kyau, kashi na 51 na marubuciya Naina Kedi. Kallonsu ta yi gaba ɗaya, kana cikin tsananin rawan murya gwanin ban tausayi take faɗin: "Soyayya ce, soyayya ce sanadin duka halin da na tsinci kaina. Soyayya ta wahalar da ni fiye da tunanin mai tunani. Soyayya ta sa na tsani kaina, soyayya ta sa na fita hayyacina, soyayya ta sa a shekarar farko na karatuna na tashi da carry over. Soyayya ce da kuma namiji suka wahalar da zuciyata fiye da kima. Don Allah 'yan uwana, kar ku min tambayar dalili na na dawowa. Domin kuwa ba na son na ƙara tunawa da shi a rayuwata saboda na tsane shi, na tsani duk wata alaƙar da za ta ƙara haɗa ni da shi. Ya yaudare ni da sunan soyayya." Kasa ƙarasawa ta yi saboda kukan da ya zo mata. Nan ta shiga yin abin gwanin ban tausayi. Zafi zuciyarta take mata, ji take ba za ta iya jurewa ba, gwara ta mutu ta huta. Tsuru-tsuru suka yi suna kallon ta, gaba ɗaya jikinsu ya yi mugun sanyi ba kaɗan ba. Jin abin da Zainab take faɗi, sai aka rasa wanda zai rarrashe ta a cikinsu, domin kuwa ba ƙaramin sanyi jikinsu ya yi ba da wannan sarƙaƙƙen labari. Laila ce ta yi ƙarfin halin cewa, "Sista Zainab, kin yi shiru, ki daina kuka, domin kuwa babu amfani. Ba dai kun rabu ba, to ni ban ga amfanin saka ma rai damuwa ba. Ina ce dai yanzu kin tsane shi, ba kya son ko ganin shi ko?" Da sauri Zainab ta ɗaga mata kai alamar haka ne. Sauke ajiyar zuciya Zizi ta yi sannan ta ce, "Sista Zainab, please, za ki iya faɗa min sunan shi? Kuma musulmi ne ko ba musulmi ba ne?" Amma dai Zizi kin ji kunya wallahi. Yanzu ana so a lallaɓa ta ta manta da shi gaba ɗaya a cikin rayuwarta. Amma ke sunan saurayin da ya wahalar mana da ƙanwa kike ko? To bakinki a wurin kamar na Angela za ki sani, cewar Naina cike da bala'i. Turo ƙaramin bakinta ta yi cike da shagwaɓa ta ce, "Allah sista, akwai ki da tsabar ƙarya, amma in ban da haka ta ina kika ga ɗan ƙaramin madaidaicin siririn baki na ja da shi ya miki kala da na Angela? In ban da tsabar ƙarya da rashin kula da faɗin gaskiya irin naki. Haba dai Sista Naina, a duba lamarin fa, wai bakin Angela." Tashi Naina ta za ta kai mata mugun bugu. Lura da hakan da Zizi ta ne ya sa ta miƙe da gudu ta shige jikin Zainab. Tana faɗin, "Please Sister Zainab, ki cece ni, za ta kashe ma daddy mu auta shike, za ta kashe wa daddyn mu auta. Shikenan fa, idan ta dake ni sai na yi ciwo, wayyo ni Zinaru." Biyo ta Naina ta yi tana faɗin, "Yau ko cikin cikin Zainab ɗin za ki koma sai na dake ki, ba dai ba ki da kunya ba." Ƙara shigewa jikin Zainab Zizi ta yi, faɗi take, "Please Sister Zainab, ki taimake ni, za ta dake ni." Dariya kawai Zainab take yi na drama ɗin Zizi da Naina. Ta fahimci yarinyar akwai tsokana sai babban tsoro. Ita kuma Naina babu haƙuri ba riƙe girma. Tun daga wannan ranar rayuwa ta dawo a fifa sabuwa fil, don ga ta ga yayarta Zainab guri guda. Rayuwa suke cike da farin ciki da ƙaunar juna mara misaltuwa. Watan Zainab ɗaya da dawowa Najeriya, tuni ta koma makaranta, sai dai kuma ta canja kwas, domin kuwa ko da mahaifinsu Alhaji Abubakar Mai Kyau bayan ya ji dalilinta na dawowa Najeriya ya fahimce ta, domin kuwa ya san menene so. To ko da ya tambaye ta abin da za ta karanta, kai tsaye ta ce karatun shari'a za ta yi, wato law za ta karanta, fannin doka. Ai kuwa ba tare da ɓata lokaci ba kamar mata da admission a nan wata katafariyar university da ke birnin tarayya. Na yaran manya ta fara karatun a cikin kwanciyar hankali ba tare da tunanin komai ba, domin kuwa makarantar ma da take yi na mata ne zalla, sannan kuma maganar soyayya ta aje ta gefe. Masu sauraro, nan gaba za mu san ainihin abin da ya faru da Zainab.
A garin Amsterdam insha Allah. Ku dai ku ci gaba da biyo wannan ƙayataccen labari mai suna Sarauniyar Kyau, wanda marubuciya ne na KD ta rubuta. Rayuwa ta ci gaba tafiya ta kowane ɓangare cikin nasara da kuma farin ciki. Sakanni suna tafiya inda mintoci suke wucewa, su ma awanni suka zo su wuce, haka ma kwanaki wucewa suke, suna bawa satuka da damar su su zo su wuce kamar ba a yi ba. Yayin da watanni suke tafiya, su ma shekaru su zo su wuce. Haka ma ahalin Alhaji Abubakar Samir Lamido, Mr. Mai Kyau, suna suka kasance bayan shekaru 2 da dawowar Zainab Najeriya, shi ma Abdulmalik ya kammala karatunsa a ƙasar Rasha, ya zama cikakken likitan mata. Nnamdi Azikiwe Airport, Abuja. Tafiya yake cikin nutsuwa irin nashi, tafiya kalar na manyan gayu masu ji da kyau, ga hutu da jin daɗin duniya, daɗi da ƙari kuma ga naira. Dogo ne shi sosai kuma fari, wanda farin shi yake haɗe da gaurayen ja. Kyakkyawa ne shi na ajin farko, domin kuwa duk wani quality na kyau yana da su, ga hutu da jin daɗi da yake ciki tsundum ta ko'ina. Kyakkyawar fuskarsa zagaye take da gemun shi da saje, wanda ba ƙaramin kyau madaidaicin gashin ya yi ga kyakkyawar fuskar shi ba. Yayin da sumar kansa mai tarin yawa gashi baƙi sidik ya mai wani kalar gyara na musamman cikin style, sai sheƙi yake. Sanye yake cikin T-shirt black kala mai gajeren hannu wadda ta zazzago masa har ƙasan gwiwa. Gefe da gefen rigar yanayin style ɗin wurin sai yayi kamar a tsage. Kalar wannan rigar da ya wacce manyan gayu waɗanda suka san darajar gayu da wanka suke sakawa daga ƙasa-ƙasar rigar. Gaba da baya an yi wani rubutu da farin kala cikin harshen Faransanci, sai kuma trouser jeans pencil da yake wandon ba ƙaramin kama shi ba, amma haka yake takawa ba ruwan shi, sai kuma wani farin takalmi da ke sanye cikin ƙafafunsa, irin takalmin nan wanda ake yayi kafin ka gan shi a ƙafar wani to fa ƙaton aiki ne, saboda tsadar takalmin sai wanda ya isa ko kuma aka san da zaman shi ko kuma aka san da zaman uban shi a ƙasa. Ga wani arnan sunglass da ya kwafa a kyakkyawar fuskar shi, ya rufe fararen idanunsa da shi masu sheƙi. Ga wani agogon diamond da ke ɗaure a tsintsiyar hannun shi na hagu, sai zuba sheƙi yake. Wuyansa kuma sanye yake da wasu siraran sarƙoƙi wajen guda uku na zallar masu zallar kyau. Yayin da kunnensa na hagu yake maƙale da wani ƙaramin ɗan kunne na azurfa. Ya haɗu sosai fiye da tunanin duk wani mai tunani. Abdulmalik Abubakar Mai Kyau kenan, kyakkyawan matashin saurayi mai ji da ƙuruciya ga naira. Malik ya kasance mutum ne shi wanda a koda yaushe kyakkyawar fuskarsa take wadace da ƙayataccen murmushi mai bayyana dimples. Sai kuma kar ku ji na ce fuskarsa a koda yaushe tana wadace da ƙayataccen murmushi ku yi tunanin shi ɗin mutum ne mai sauƙi. Yanzu yana da sauƙin kansa daidai shi, sai dai ba shi da haƙuri ko kaɗan. Ga zuciya, akwai shi da zafin zuciya kamar ni. Ga shi kuma ba mutum ba ne mai ɗaukar raini ko kaɗan, baya ɗaukar rashin biyayya. Domin kuwa shi mutum ne mai masifan son a girmama shi, baya ɗaukar raini. Tafiya yake cikin katafaren airport wanda yake cike da mutane ta kowane ɓangare suna harkokin gabansu. Janye yake da wata kyakkyawar madaidaiciyar akwati, yayin da gaba ɗaya mutanen wajen suka mayar da gaba ɗaya hankulansu a kan shi, suna kallon kyau, iya kyau, haɗuwa iya haɗuwa, kyakkyawan saurayi. Mazan wajen suke ji ina ma su ne a ce su ne wannan haɗaɗɗen gayen haka, wanda ta kowane ɓangare Ya gama haɗuwa ba ƙarya. Yayin da su kuwa 'yan matan wajen gaba ɗaya suke ji ina ma ina ma ina ma a ce wannan haɗaɗɗen ya zama saurayinsu. Ko kallon su da ya yi da sunan soyayya, haba ji suke sun fi kowa sa'a a duniya. Wannan haɗaɗɗen saurayi haka ga shi da kyau ga ƙirar gayu. Cikin harabar airport ɗin ya fito cikin tako irin na cikakkun gayu, sannan ya fara tafiya yana ƙarasawa wajen ahalinsa da ke can tsaye, sai faman waige-waigen ta inda zai fito suke, da alama ba su gane shi ba. Ƙarasawa wajen su ya yi kana ya tsaya cak yana kallon su kamar yadda su ma shi ɗin suke kallo. Murmushi ya yi sannan ya kai fresh hand ɗinsa ya zare sunglass ɗin da ke manne da fuskar shi. Ƙura masa ido Afifa da ke tsaye ta yi fuskarsa tana kallo, ita dai iya tunaninta ba ta gane ko waye wannan haɗaɗɗen matashin saurayi da yake tsaye gabanta ba. Ita dai a iya tunaninta wani baturen ne ya zo Najeriya, domin kuwa kalar fatarsa ba ta yi shige da na 'yan Najeriya ba. Ganin dai budurwar da ke tsaye gaban shi ba ta nuna wani reacting ba na ganinsa, da alama har yanzu ba ta gane ko wane ne ba, ya sa ya fara magana cikin muryarsa mai daɗin sauraro. "Afifa ce wannan a gabana ko?" Ya maganar yana nuna ta. Washe baki Afifa ta yi tana amsa mashi da faɗin, "Eh, ita ce." Murmushi ya kana ya kuma matsawa kusa da ɗaya budurwar da ke tsaye kusa da Afifa ɗin. Ya nuna ta ya ce, "Laila ce, ‘yar rigimammiya ce wannan daga gani." Ita ma washe baki ta yi sannan ta amsa, "Eh buddy, ni ce." Murmushi ya kuma kana ya nuna ɗaya matashiyar budurwar da ke kusa da Laila ba tare da ƙarasawa inda take ba ya ce, "Zinari ce wannan, wato wannan yarinyar 'yar gayu da iya yi. Ke ce ko? Amma ana kiran ki da Zizi. Ko kuma waɗannan 'yan biyun masu kama da junan fa da kuka zubo min idanuwa kuna kallo na, Naina da Naila ko?" Malik ya kuma maganar bayan Zizi ta ba shi amsa. Murmushi Naila ta yi kana ita ma cikin daddaɗan muryarta ta ce, "Body kenan. Ashe baka manta da 'yan ƙannan naka da halayensu ba." Murmushi shi ma ya kana ya ce, "Ina sauran suke?" Ya tambaya bayan sun gaisa da Mami Rafiya da kuma mahaifinsa Alhaji Abubakar Mai Kyau da suke tsaye gefe sai faman murmushi suke, barin ma dai Mami Rafiya. Zizi ce ta ba shi amsa da faɗin, "Sister Zainab tana da jarabawa a makaranta. Dalilin da ya hana ta zuwa ta babbar tarar babban yayanmu kenan. Yayin da ita kuma Sista Lisa ta tafi birthday party ɗin wata 'yar yankinmu, ƙawarta kenan." "Ok, ai kuwa za su haɗu da ni tunda suka ƙi zuwa tarbata kuwa," cewar Malik cikin murmushi. Ɗunguma suka yi gaba ɗaya, kowa ya shishiga mota suka bar airport ɗin. Watannin Malik 3 da dawowa Najeriya ya fara zuwa aiki a katafaren asibiti na gani na faɗa da mahaifinsa Alhaji Abubakar Mai Kyau ya gina masa na musamman a birnin tarayya Abuja. Sai kuma menene kuke ganin zai faru a tunaninku? Maimakon Malik ya mayar da hankalinsa ga aikin shi na cikakken likitan mata, a sai kawai ya saka wasa. Domin kuwa yawon zuwa mashaya da kuma yawo da 'yan mata a tsala-tsalan motoci yana kashe musu kuɗaɗe. Shi ya sa a gaba, domin ko a Rasha abin da ya koyo kenan. A ranar da ya fara zuwa aiki ya shiga yi ma wata mata tiyata. Yana tsakiya da yi mata tiyatar aka kira shi a waya, domin kuwa bai kashe ba. Shi kuma bai tsaya tunanin komai ba ya aje kayan tiyatar a gefe ya ɗauki waya. Ai kuwa sanadin wannan gangancin nasa wannan matar ta sheƙa barzahu. A lokacin ba ƙaramin tashin hankali Alhaji Abubakar Mai Kyau ya shiga ba lokacin da ya samu wannan mummunan labari, sai dai kuma shi Malik ko a jikinsa. Haka rayuwa ta ci gaba da tafiya, yana zuwa aiki sai dai kuma baya tsinana uban komai, domin kuwa duk da cewa ya iya aikin sosai baya mayar da hankalin shi. Sanadin haka majinyata da yawa sun sha karɓar baƙar wahala a hannun shi.
Domin baya ba su kulawar da ya kamata, sai dai tun daga matar farko da ta rasu bai kuma gigin da zai sa wani majinyaci ya mata a hannun shi ba. Sai wata rana bisa tsautsayi da abin ya kasance, dama an ce mutum baya wuce ƙaddarar shi. Ranar wata budurwa yake yi wa tiyata, lokacin ma ba kiransa aka yi ba a waya. Kawai dai bisa tsautsayi ne yana cikin tiyata aka sami wata 'yar matsala. Wannan matsalar kuwa ba komai ya haddasa ba sai wata 'yar na'ura da ya manta bai kunna ba. Lokacin da zai fara yi wa wannan budurwar tiyata, ai kuwa sanadin haka ita ma wannan budurwa ta rasa ranta. A lokacin ba iyaka Alhaji Abubakar Mai Kyau ba, hatta shi kanshi Malik ɗin ba ƙaramin tashin hankali ya shiga ba na abin da ya faru. Gefe guda kuma ga ahalin yarinyar da suka ce sam ba za su yarda ba, dama tuntuni ba su a kai yarinyar asibitin ba. Ita ce ta takura saboda tana son masifar son Malik, sai kuma wannan ƙaddararren al'amari ya kasance. Ita budurwar mai suna Ikram ta rasa ranta. Ai kuwa ba tare da wani ɓata lokaci ba ahalin yarinyar suka dankara Abdulmalik da asibitin nasa a kotu. A wancan lokacin ba ƙaramin tashin hankali gaba ɗaya ahalin Mr. Mai Kyau suka shiga ba na abin da yake faruwa. A lokacin da ƙyar da su goshi Alhaji Abubakar Mai Kyau ya samu aka ba da belin Malik da asibitin nasa, domin kuwa su ma ahalin yarinyar ba ƙananan mutane ba ne. Watannin Malik 2 a gida bayan ba da belin shi baya zuwa ko ina, sannan Alhaji Abubakar Mai Kyau ya mayar da shi a ɗaya daga cikin kamfanin nashi da ke Abuja, ya saka shi a matsayin CEO na Group of Companies, duk da cewa ba kasuwanci ya karanta ba. Ai ko watanni 4 cikakku ba a samu da fara aikinsa a kamfani ba aka samu tattalin arziki ya karye gaba ɗaya. Shiyoyin kamfanin suka yi ƙasa, kamfani ya soma durƙushewa a kasuwanci. A lokacin ba ƙaramin asara aka yi ba a wannan kamfanin, domin kuwa gaba ɗaya mutane sun janye shares nasu, sun bi sun janye hannun jarinsu na wannan kamfani. A lokacin faɗin irin tashin hankalin da Mr. Mai Kyau ya shiga ba a magana. Duk da cewa wannan kamfanin faɗuwarsa ba yana nufin durƙushewar dukiyarsa ba ne, ko da kaɗan ba haka ba ne, sai dai kuma tattali yana da daɗi, ko ba haka ba. Ta yin nan za mu dakata sai nan gaba insha Allah. Bisalam.